Bismillahirrahmanirrahim. Safiya, babi na uku. Kawai ya san cewa duk wani so na gaskiya da duk wata ƙauna ta haƙiƙa da ɗa namiji na ƙwarai irinsa zai iya yi wa ɗiya mace, to shi Zayyan Bello nashi son ya ƙare ne akan Safiya Usman Ɗandume, saboda ya so ta ne a lokacin da zuciyarsa babu nauyin komai a cikinta sai zallar ƙuruciya. Soyayya ce ta samartaka zalla irin ta isowar shekarun hankali, wato cikakkun shekaru na cikar balaga, waɗanda a su ne namiji ke fara gina matakan rayuwarsa. Babu nauyin iyaye da 'yan uwa da ya zo ya hau kansa daga baya. Babu komai a ransa a lokacin sai ƙaton fili fetal wanda zuciyarsa ta shimfiɗa ma Safiya koriyar darduma a kai, ta feshe darduma da turaren nan na ƙauna da soyayya na sandaliya. Ta yi mata maraba da sauka. Gurbi ne dama wanda ya tanada ya ajiye musamman domin soyayyar iyalinsa kaɗai, amma bayan wannan babu nauyin kowa da komai a cikin zuciyarsa a daidai wannan lokacin. 'Yar mutanen Ɗandume ta shigo rayuwar samartakarsa tun yana rubuta final project ɗinsa a jami'a. Haka ne yasa lokacin da Safiya ta iso rayuwarsa daga haɗuwarsu ranar nan a University Library, nan da nan ta yi maza ta shige sukuf cikin ransa, ta baje kolinta ta hanyar mamaye ko'ina ita kaɗai. Bata bar masa kowane ƙanƙanin saƙo da zai sanya tunanin komai bayan nata ba. Har wani lokacin yakan kira ta da suna Cinyedu a cikin ransa. Don haƙiƙa duka zuciyarsa Safiya ta cinye, ta mamaye ko'ina ita kaɗai. Ba wanda zai iya ƙara so kuma, bayan so na farilla wato na mahaifiyarsa Mama Fatu da ƙannensa uku da yayyinsa biyu duk mata. Uwa uba ka cire son da yake yi wa mahaifinsa his beloved Baba Bello, wanda ba zai shiga cikin kwatancen ba ma. To duk sauran gurbin da ke zuciyarsa 'yar mutanen Ɗandume ta cinye. Ya fara son Safiya ne tun mahaifinsa Architect Bello yana raye. Lokacin da shi kansa ɗaukar nauyinsa ake da komai na karatunsa, wato Baba ke ɗaukar takalihun komai nasa. Tunda shi ɗan lelen cikin mata ne, abin nufi shi kaɗai Mama Fatu ke da a matsayin ɗa namiji. Yayyinsa biyu mata ne, haka ƙannensa uku duk mata ne. Gashi da tarin da basira da a karatu, Zayyan na da rawar kan ƙuruciyar samartaka ta samari 'yan bana bakwai tsararrakinsa a wancan lokacin. Zaka ga shi kullum cikin nutsuwarsa da tsafta da gayu. Very reserved and smart da shi. Ɗalibin shekarar ƙarshe a karatun digiri na biyu a lokacin yana rubuta thesis ɗinsa. Ɗan kimanin shekaru 27 da haihuwa, saboda irin gatan da Baba Bello ke gwada masa tunda ya gama digirin farko ya saya masa wani lafiyayyen bike na yayin samari. Mostly 'yan gata na lokacin kaɗai ke iya hawa bike ɗin nan da ake kira Lifan, wanda da shi yake shanawarsa yana fantamawa da abokansa a tsakiyar ABU. Daga nesa in ka hango shi akan bike ɗin nan yana zuga gudu a cikin harabar makarantar, iska na cika rigarsa, ko idan ya shigo farfajiyar tsangayarsu a kan babur ɗin, sai ka so ka ƙara yi masa kallo na biyu domin zai yi maka matuƙar kama ne da jarumin wasan kwaikwayon nan na ƙasar Hindi, Bollywood actor Abhishek Bachchan. Sai dai a ce Abhishek ya fi shi zama jazur, ya fi shi nannaɗaɗɗen gashin kai. Shi Zayyan Bakatsine ne kuma Barume, wanda ya tsotso nasa usalin kyawun da hasken fatar daga Rumawan jihar Katsina. Mahaifinsa Architect Professor Bello Rafin Daɗi ɗan asalin shiyar Rafin Daɗi ne ta jihar Katsina. Shi ne Chancellor na farko na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua sanda aka buɗe ta. Mahaifinsa Professor Bello shi ya zaɓa masa tafiya Jami'ar Ahmadu Bello. Yana kammala karatun sakandarensa a Barewa College, babu ɓata lokaci ya samu admission, don shi ma Baba Professor can ya yi nasa digirin na farko. Sauran kuma a UDUS. Baba Bello yana da burin ɗan shi Zayyan ya karanci abin da shi ma ya karanta, ya samu ɗaukaka, arziki, shuhura da ci gaba mai yawa akan profession ɗinsa, wato architecture. Burinsa tun a lokacin shine Zayyan ɗinsa ya gaje shi akan komai da yake kai, kasancewarsa ɗa namiji tilo ɗaya da ya mallaka cikin tarin 'ya'yansa mata. Jim kaɗan bayan ritayarsa daga aikin gwamnati, Baba Bello Rafin Daɗi ya koma harkar contract na zanen gidaje da gina su da ba da hayarsu. Harkar da ake kira real estate irin na zamani a manyan biranen ƙasar nan. Baba Bello ya samu tsundumawa a wannan harkar ne ta hanyar amininsa Architect Murtala Babangida Masari, wanda shi ya jima a harkar real estate da gwamnatin Najeriya. Alhaji Murtala bai taɓa aiki a jami'a ba sai a harkokin real estate. Alhaji Murtala ya tara arziki mai yawa a real estate business. Baba Bello yana yawan cewa, Zayyan gashi dai shi ɗaya a gabansa tilo amma ɗaya ne tamkar da dubu. Kasancewarsa ya taso namiji ɗaya a cikin 'ya'ya mata biyar, ya sa Zayyan ya tashi da ɗabi'ar yawan tausayawa ga mata. Duk inda ya ga mace babba ko yarinya yana girmama ta, inda halin taimako yana taimaka mata. Ya iya haƙuri da halayensu, sannan duk ɗabi'un mata na rauni da ƙiuya Zayyan ya sani, ya kuma iya tafiyar da su. Tun da gabansa da bayansa duk 'ya'ya mata ne a ɗakin Mama Fatu. Mace ɗaya tal da Baba Bello ya aura a lokacin rayuwarsa. Har Mama Fatu ta gama haife-haifenta, wato ta iso menopause.
Bata taɓa yin tsarin iyali ba. Zayyan kuma bai samu ƙani namiji ba sai ƙanne mata uku. Shekara ta 2012 ita ce shekarar da ya haɗu da Safiya a wancan lokacin. Wajajen shekarar ta 2012 mawuyaci ne ka samu yarinya mai kimanin shekaru mai kamun kai da tsare mutuncin gidansu a Jami'ar Ahmadu Bello kamar Safiya Usman Ɗandume, wadda ake kira Safiya Ɗandume. Ta shigo jami'ar da shekaru 17 kacal, a halin yanzu kuma ta shiga level 2 tana neman cika 19. Safiya Ɗandume ta riga ta siffanta kanta da ɗabi'u na kamun kai a idon kowa da sutura ta mutunci ta hanyar yin kyakkyawar shiga ta kamala. Don haka mazan banza shakkar dosarta ma suke, haka ƙawayen banza don babu fuskar neman ƙawance da ita. A cikin 'yan matan da ke tashen ƙoƙari a karatu a tsangayar Architecture, Safiya Usman Ladan ta yi wa kowace yarinya a department ɗin zarra, ta yi wa tsararrakinta da abokan karatunta da yawa fintinkau wajen mai da hankali ga abin da ya kai ta. In aka yi jarabawa ta ƙarshen zango da CGPA 4.5 take fita. Kullum addu'arta da fatanta shine cika wa malam alƙawarin da ta ɗaukar masa na cewa karatun jami'a ba zai sa ta canza ɗabi'unta da halayenta masu kyau da ya riga ya santa da su ba. Kai shi ba ma wannan labarin da yake yawan ji a kanta ba ne abin da ya fara attracting ɗinsa ga Safiya ba. Irin saurin maganarta ɗin nan in'ina da take masa daɗin ji. Safiya ga sassanyen kyau, ga rangwaɗa irin ta 'yan mata, wata irin rangwaɗa ta halitta Safiya ke da ita cikin hijabi. Komai nata Zayyan ya rasa me yasa, ko ba mai kyau ba ne shi kyau yake masa, ya kuma burge shi, ya ƙara ƙawatar da ita a zuciyarsa. Bai manta ba, a ranar da ya fara ganin ta Safiya a ƙule take kuma a harzuƙe da malamin library ɗinsu, amma duk da haka tana ƙoƙarin shanye harzuƙarta saboda cewa da yi bai gane in'inarta ba. So take malamin library ya ɗauko mata wani littafi da ya shafi abin da take karantawa. Tana so za ta zauna a library ta yi assignment. Ta faɗa har sau biyu amma mutumin nan ya ce wai ya kasa gane me take faɗa da gangan da iya shege. Kyakkyawan bakinta kawai malamin library ya ƙura a ido saboda saurin bakinta na halitta mai haɗe da harɗewa da tangarɗar harshe. Shi kuma Zayyan da ke bayan su yana jira ta gama shi ma ya karɓi nasa. Tun bata rufe baki ba shi ya gane me ta ce. Ko don shi ma littafin da ya zo nema ɗin kenan? Yana jin su ita da malamin library suna magana. Safiya tana ƙara cewa ba za ta maimaita ba. Shi kuma librarian ɗin yana faman cewa ta ƙara magana. Hajiya, sake faɗe in ji. Hakan ya tunzura Safiya ta ji haushi sosai har ƙwalla ta cicciko a idanunta, ta kwanta a ƙasan ƙwayan idanunta. Ƙiris take jira ta zubo akan kumatunta. A can baya malam mahaifinta kullum da safe yana karanta ayar Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yana tofa a ruwa yana bata tana sha sanda tana yarinya. Shine ma ta samu sauƙin in'inar. Amma duk haka abin bai tafi gaba ɗaya ba, sai dai ya ragu sosai. Tunda har in ka saba da ita, da ta faɗa za ka gane. Tausayinta Zayyan ya ji ya kama shi, ganin tana neman barin wajen cikin ƙufula. Ya tuna wani abokinsa a sakandare mai suna Sale Wangara, shi ma haka yake da in'ina. Sai ya samu kansa da yanke shawarar saka musu baki, wanda hakan ba halinsa ba ne shiga maganar da ba da shi ake yi ba, amma ƙwarai yarinyar ta bashi tausayi. Zayyan sai ya samu kansa yana maimaitawa malamin library me yarinyar nan take cewa cikin nutsatsen lafazin English ɗinsa. Ganin cewa yarinyar ta zo wuya har tana haɗiye hawaye da ƙyar tana kuma ƙoƙarin barin wajen don haushi ba tare da an bata littafin ba. Kawai daga bayanta ta ji mutumin da ke tsaye a bayanta ya ce ma librarian ɗin cikin nutsuwa tana son ka bata Architecture Form, Space and Order, Frank Ching 1979. Abin da bakinta ya kasa faɗa correctly, kuma abin da ta faɗa ɗin kenan a zahiri, sak babu bambanci. Shi da ba da shi take maganar ba tsaye kawai yake a bayanta yana jira ta gama ya karɓi nasa, ya gane furucinta. Amma librarian ɗin nan don ya sa ta yi ta maimaita magana yana ƙarewa ɗan kyakkyawan bakinta da motsin siraran leɓɓanta da suka sha wet lips mai santsi kallo, suna sassarfa da harɗewa da juna wajen yin furuci, shi yasa ya ce wai bai gane ba. Aka ɗauko littafin aka miƙo mata, kamar ta ce a mayar ta fasa, sai kuma ta kasa, musamman da suka haɗa ido da wanda ya yi mata speech interpretation ɗin. Kallon da yake mata na lallashi ne mai nuna cewa kada ta yi fushi ta amsa ta yi karatunta. Sai ta yi masa kallon rahama ita ma, ta kuma kasa tankwaɓa lallashin da ke cikin idanunsa. Ya fahimci hakan sai ya yi mata murmushi na sanya salama ya ce, ki karɓa ko? Ya tsare ta da kyawawan katsinawan idanun shi, hakan ya sa sai ta kasa ƙin karɓa domin zai zama kamar ta gwasale wannan taimakon nasa ne. A hankali ta amsa, bakinta na kokawa da harshenta wajen motsin fisgo kalmar nagode sosai fa, sai ta sa kai ta wuce su zuwa ainihin cikin ɗakin karatun. Kai tsaye Safiya ta wuce zuwa wata corner a can ƙuryar library ɗin, inda a can ta saba zama duk sanda ta shigo cikin ɗakin karatu. The Stammerer. Yau karo na biyu kenan da ganinsa da Stammerer, sunan da ya ji malamin library ya kira ta kenan ranar bayan wucewarta.
Yau ma ta zo ɗakin karatun kamar yadda ta saba, ta shige can ƙuryar da take zama. Ya riga ya gane yanayin maganarta na halitta kenan, tun daga ranar farko da ya fara ganinta, wanda ba zai gaji da cewa shi ya fi komai ɗaukar hankalinsa a kanta ba, fiye da kyawun surarta, ya kuma zame mata symbol a wurinsa, wanda duk inda ya ji sautinta nan da nan yake gane ita ce. Ko in ya ji mai irinsa ya tuno ta, ya kuma fahimci cewa a tsangayar da yake ta architecture ita ma take karatu. Sai dai undergraduate student ce, ba kamar shi da yake postgraduate student ba. Ya gane haka ne daga wannan littafin da ta sa aka ɗauko mata rana. Kullum yana shiga library ne don yin research da rubutu. Baya son karatu cikin hayaniya sam. Idan ya shiga yana samun can wata kwana ne shi ma a can ƙarshen ɗakin ya zauna, inda ba a iya ko hango shi sosai. Baya son idan yana karatu a katse shi, shi yasa baya yin karatu a tutorial da 'yan ajinsu. Hakan ya maida shi regular visitor na library ɗin. Saboda a lokacin yana bincike, yana rubutun final project ɗinsa na kammala digirinsa na biyu. Yana matuƙar shiri da librarians da sauran ma'aikatan ɗakin karatun. Idan ya shiga karatu sallah kaɗai ke fito da shi. Wani lokacin zaka samu har gyangyaɗinsa yake yi in ya gaji da karatun a kwana ɗinsa. Duk da Zayyan mutum ne mara yawan sakin fuska ga mutane da ƙarancin fara'a, amma fuskarsa wani lokacin da walwala ko babu fara'a. Hakan kuma baya nufin shi miskili ne. Kamewa ce kawai ta halitta da rashin son ɗaukar wargi. Duk da haka, in dai zai ga ma'aikatan library ɗin sai ya gaisa da su cikin sakin fuska. Wannan ne yasa duk suka saba da shi. Yanzu ya lura da wani abu, duk sanda ya shigo library ya zauna a corner ɗin zamansa, yana yawan ganin wani pink travel mug a desk ɗin da yake gaban nasa. Mamallakiyar wannan travel mug ɗin ita ma ya lura regular visitor ce kamar shi. Bayanta kawai yake iya hange, kullum tana sanye da hijab ko jilbab. Har a ransa ya saka mata suna Hijabi, domin ya fuskanci ma'abociyar suturta jikinta cikin hijabi ce. Kullum cikin kyawawan jilbabs ko hijabs yake ganinta. Wata shiga da ƙannensa su Zahra sam ba sa yin kwatankwacinta, kuma shigar ba ƙaramin kyau take yi mata ba a idonsa. Ba koyaushe yake ganinta ba, amma dai tana yawan zuwa. Idan ya hangi pink travel mug ɗin nan ya san ta zo kenan. Ko da ba ta wajen to ta ɗan tashi zuwa sallah ne. Da alama shayi ko kofi ne mai zafi a ciki, kuma idan ta saka littafinta a gaba to ko juyowa ba ta yi. Ba ruwanta da duk abin da ke wakana a cikin library ɗin, sai ya kasance shi kuma a rayuwarsa he's in love with such kind of serious and decent character. Shi yasa take burge shi deep down inside him, yake girmama ta a ƙasar ransa ba tare da ya san kamannin fuskarta ba. Wata rana ya shiga research kamar yadda ya saba, sai ya ga seat ɗin Hijabi babu kowa, sai ko pink travel mug ɗinta na gado ajiye a wurin. Sai ya ji idanunsa na kewar ganin bayanta da ya saba gani in tana karatu. Kawai ya ji sha'awar zama a wajen nata, sai ya zauna for a change. Dan shi dai a duniya yarinyar da yanayin suturarta da decent nature ɗinta suna matuƙar tafiya da shi. Yana tsaka da aikin gaban shi sai ya ji kamar tsayuwa a bayan shi. Ta zo zama a gurinta sai ta ga wani zaune a gun, bayan kuma ta yi shaida a wajen da littafinta da mug ɗinta, sai ta tsaya ƙyam, ya ɗago a hankali ya dube ta. Nan da nan ya gane ta, ashe yarinyar nan ne mai in'ina. Ita ke da pink travel mug. Ya yi mata sallama haɗe da murmushi ya ce, "Na zauna miki a wajen ki ko? Sorry." Yana ɗagowa ɗin nan nan take ta gane shi, her speech interpreter. Ita ma sai ta yi murmushi da sassarfar maganarta ta ce, "So it is you. Ashe baki da mantuwar fuska." Ta sake murmushi ta ce, "Ba sai ka tashi ba tunda ai wajen na kowa ne, babu mai permanent seat a wajen nan. Kawai sabo ne yasa nake zama a nan ɗin." "Ba komai mister, bari na juya na nemi wani wajen na zauna, na gode." Sai ya hau tattara takardunsa daga kan desk ɗin ya ce mata, "Ai a yi haka, Hijabi, zo ki yi zamanki. Mai waje ya zo mai tabarma sai ya naɗe ko? Kayan aro baya rufe katare." Yar dariya Safiya ta yi ta ce, "Ba fa sunana Hijabi ba Mr. Library, sunana Safiya Usman Ɗandume." Zayyan ya ce, "Madalla da Nana Safiya, ni kuma Zayyan nake, sunana Zayyan Bello ba Mr. Library ba." Sosai ya bata dariya ta kuma yi zamanta a wajenta, daman ta fi son wajen. Ta saba da seat ɗin sosai. In bai manta ba daga nan tushen alaƙar su ya samo asali tsakaninsa da Sophie, and in no time sabo mai tsanani ya shiga tsakaninsa da Safiya. Kowanne ya shiga yaƙi da halinsa akan ɗan uwansa. Abun nufi, Safiya ta cire wa kanta rashin kula mutane da rashin son yin mu'amala da su akan Zayyan. Shi kuma ya cire wa kansa fuskar rashin walwala da sakin fuska inda yana tare da Safiya a makaranta. To kuwa zai nemo walwala duk inda take ya saka wa kyakkyawar fuskarsa. A haka har suka fara sabawa outside library. Kasancewar duk suna ƙarƙashin tsangaya guda, hakan yasa suna yawan haɗuwa shi da ita a department ɗinsu. Kuma gashi sun fito jiha ɗaya, sai suka ƙara zama abokan juna kuma abokan karatu na sosai ga junansu. Duk da haka Safiya na kafa-kafa bata bari wata hira ta haɗa su ba ta karatun da ya kawo ta ba. Shi ma kuma Zayyan Bello haka. Kullum ƙara wayar mata da kwanya yake akan dabarun da ke cikin ilimin zane. Har aka zo gejin da ta fi jin daɗin koyarwar Zayyan fiye da ta dukkan malamansu. Bata san ma ya aka yi shi ta saki jiki da shi har haka ba. Alfarmar da bata yi wa kowane ɗa namiji a faɗin jami'ar nan ba.
Kai har mata 'yan uwanta, Safiya ba ta sakewa da su kamar yadda ta samu kanta dumu-dumu da sakewa da Zayyan Bello, waɗanda sun riga sun naɗa mata rawanin mai girman kai. Har wasu 'yan matan masu kishin irin kyawun surar da Allah ya yi mata, da yadda take jan attention ɗin maza a kanta cikin hijabi, sukan yi gulmarta da cewa ita ba 'yar kowan kowa ba sai kafirin girman kai. Rashin yawan fara'arsa ko kaɗan baya damunta don ta gane nature na halittar shi ne haka, ba kuma miskilanci ba ne, amma akwai shi da daɗin mu'amala ga wanda zuciyarsa ta amincewa ya yi alaƙa da shi, kamar yadda ta amince da ita Safiya. Tarin nutsuwarsa da yawan ƙoƙarinsa a karatu sun taimaka gaya wajen sakewar Safiya da shi, don ta tsani alaƙa da miskilin mutum ko daƙiƙin ɗalibi. Wani abu a halayyar Safiya shine, in dai kana da ƙoƙarin da za ta amfana da shi a karatu, to kowane irin hali gare ka za ta iya tafiya tare da kai salin alin. To hakan ce ta faru tsakaninta da Zayyan Bello. Zayyan ba shi da fara'a, bai da walwalar fuska ko ƙanƙani, babu kuma fuskar wasa a tare da shi, amma akwai tsantsar ƙoƙari da fasaha a ilimin su na architecture da ba duk ɗalibai ke da su ba. Ga yawan kamewarsa daga kule-kulen 'yan mata da abokai barkatai shi ma. Waɗannan su ne manyan ɗabi'unsa da ke burge ta da shi, suka kuma ba shi 100% acceptance a wurinta. Dama an ce sai hali ya zo ɗaya ake abota. Ya zamana Zayyan na taimaka mata sosai a harkar karatunta, a matsayinsa na gaba da ita a shekaru da matakin karatu a lokacin. To shi dai Zayyan daga ƙarshe bai tsaya ɓata a kansa lokaci ba ko yaudarar kansa na tsayin lokaci, kamar yadda Safiya ke yaudarar kanta da cewa abokantaka ce ta karatu a tsakaninsu. Ya tara hankalinsa waje ɗaya ya gaya wa kansa gaskiyar cewa ainihin son Safiya Ɗandume zuciyarsa ke yi. So tsantsa kuma na zallar soyayyar da ɗa namiji ga 'ya mace da ta dace da duka burukansa. Babu wani friendship ko makamancinsa a zuciyarsa game da Safiya bayan so na sahihiyar soyayya a ransa. Da ya ga zai takura da tunaninta yadda zai ɓullo wa Safiya, saboda ba fuskar hakan a wurinta, tunda har ta kai shi ga kasa karatu yanzu da raba dare cikin tunanin Safiya Ɗandume. Haka zai kwana yana juyi akan gadonsa cikin shakkar yadda zai tunkare ta da zancen so. Kwarjinin da Safiya ke masa ba kaɗan ba ne. Ya yarda hijabi sutura ne kuma kamala ne da ƙarin mutunci ga ɗiya mace da ke saya mata martaba da kwarjini a idon maza. In dai don Allah take saka shi. Daga lokacin ya fahimci cewa lallai son Safiya azimu ne a ransa, kullum kuma son nata ƙaruwa yake yi. Safiya ce kaɗai burinsa a halin yanzu, kuma wani babban ƙuduri da yake son cimmawa a rayuwarsa yanzu shine aurenta. A zahiri wani abu da bai taɓa planning ɗinsa nan kusa ba shine aure, tunda ko a makaranta yake har yanzu bai ko kammala rubuta final project ɗinsa ba, balle a yi batun neman aiki da na abin riƙe iyali, wanda kullum Mama Fatu ke kwakwazo sai ya same su, wato sai ya tsaya da ƙafafunsa kafin ta samo masa matar aure daidai da ra'ayinta. Amma duk Safiya ta canza komai yanzu, ta birkita lissafinsa, ta yi katsalandan cikin kowane irin tunanin hankali da ya mallaka da kutsowar cikin zuciyarsa da rayuwarsa. Don haka bai wani tsaya jinkirin da zai zama ɓata a kansa lokaci ba, ya yanke mai fishe shi ba tare da ya nemi shawarar kowa ba. Ya ga gara ya baɗa wa idonsa toka kawai ya cire shayin Safiya da kwarjininta da ke saka masa ɗaga idanunsa. Ya furta mata zahirin abin da ke zuciyarsa. In ya so duk yadda Safiya ta karɓi al'amarin zai jure ya iya karɓa. A washegarin ranar da ya yanke wannan shawarar da zuciyarsa suna tafe shi da Safiya a hanyar zuwa tsangayarsu bayan sun fito daga library. Labarin ƙannenta take bashi da suka zana jarabawar GSCE a yau, wato Saba da Raiha. Zayyan ya dube ta admiringly, ko yadda take labarin cikin wahalar ina ƙara son ta yake. Bai iya ya bari ta gama bashi labarin ba ya katse ta. "Hijabi, ina son zuwa gidanku fa." Safiya ta dube shi da ɗan mamaki da ɗan tsoro a idanunta, sai da ya ji tsigar jikinsa ta tashi ta ce, "Gidanmu? To me ake a gidanmu, Mr. Library?" Ta bashi dariya saboda tsakaninta da Allah ta shiga damuwa da jimami, don ta san halin malam sarai, sanadin haka zai iya katse karatun, da wannan ba shine alƙawarin da ta ɗaukar masa ba kafin ya barta ta zo makaranta. Zayyan ya samu sa'a mai ban mamaki a kanta da ita kanta take mamaki. Ya yi magana cikin sauti na kwantar da hankali ganin yadda kalaman shi suka sa ta shiga ruɗu ya ce, "Safiya, mu zama frank da junanmu. Zumuncinmu ni da ke mai ma'ana ne a wurina, mai nufin yaɗa kyakkyawar yabanya, kuma shine abin da zai kawo ni gidanku gaban iyayenmu." Safiya ta gyara zaman hijab ɗinta a kanta ta langabar da kai ta ce, "Idan kuma malam ya ce wane ne kai ko me tsakaninmu, idan ka je me zan ce masa?" Ka dai bari sai na sanar da su a gida tukuna, don babana malami ne babba, baya bari a zo masa gida haka kawai babu dalili. Zayyan ya kankance ido ya yi mata wani shanyayyen kallo da bai taɓa yi mata ba ya ce, "Ai ni ma ba haka nan zan zo ba hijabi, ba haka kawai ce za ta kawo ni gaban malam ba. Banza tana kai zomo kasuwa ne?" Safiya, stop kidding and joke apart. Hijabi na da ke ajiye a gidansa nake so in ɗauke abina. A taƙaice zan iya cewa soyayya ce 'yar gaske wadda ta dabaibaye ni da neman irinsa mai albarka zai kawo ni gidansa. In kika ga kare na sunsunar takalmi ki tabbata ɗauka yake so yayi Safiya.
Safiya ta rufe ido da hannayenta da suka sha adon jan lalle. Ta ji kunya matuƙar gaske ta lulluɓe ta. Rana ta farko da wani ɗa namiji ya furta mata kalmar so.